To, wannan shine zancen, shine karuwa na zagin karuwa, ikon Allah. To, yar duri busy. Ni bakin nan na da kike gani na samu na rufe shi, na yi shiru. Ba na shiga sabga kowace karuwa. Me yasa? Ina rayuwata, ina jin daɗi na, ina neman kuɗi na. Me yasa? Mun fara girma. Yanzu muna karɓar fensho ne da gratuity. Eh? Sai dai yaranmu su je su yi farauta. Mu muna gida mun yi ritaya. Amma ki sani mu ba a fool at 40 ba ne ba. Mu da muka ga Allah ya ba mu dama mun kai shekara 30 a duniya, sai muka ce bari mu nutsu. Kar mu zama ana yi ana ce mana a fool at 40 is a fool forever. Akwai bambanci tsakanin mai ilimi da wanda ya je gindin gadon Legas ya koyo Turanci. Mutane na, kuna ta ce min in yi shiru, in yi shiru, in yi shiru. Ina ga kaf a midiyan nan babu wanda ake cin mutuncinsa yake yin shiru kamata. Idan an yi magana sai a ce wai ni ma na taɓa mutane. If I can recall, babu wanda na taɓa shiga faɗansa da ban zo midiya na ce dan Allah ya yi haƙuri ba. Ne yasa? Ba dan ni ba a yi ba. Duk waɗanda suka zage ni sun taɓa cewa na yi haƙuri? Ba su taɓa cewa na yi haƙuri ba. Amma menene? Ni na fito na ce a yi haƙuri, amma duk da haka sai aka ga kamar ina tsoron wata karuwa ne ko ina tsoron ɗan. Ba fa yacce za a yi kina karuwa, uban kowa ya san karuwa ce ke mara lasisi, kuma ki fito wai ki ce zaki. Ina yin shiru, ina yin shiru dan Allah dan Annabi jama'a, na girma. Amma idan ba ku gane shirin nawa ya fi alkhairi ba, kun fi so in fito in zo ina yaga baki muna zance. Wallahi uban kowa ya san rashin mutunci na ya fi na kan fanka. Wato rashin mutunci na ya fi na matar shi ɗan. Wato rashin mutunci na kafin ka same shi nan kusa. To da Allah da Annabi, kura ta yi lafiya. Kura ta yi lafiya. An shiga asibitin mahaukata, an fito an sha magani mahaukata.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku.
Mahaukaci ya warke. To na rantse da Allah a ƙyale mahaukacin nan i ci gaba da shan maganinsa ina, saboda wallahi in kuka bari na fara buɗe baki ina magana, bakina ba zai faɗi alkhairi ba. Na dai faɗi nawa.
Me Isa ya miki kika fito kika zage shi? Ba irin zagin ƙasƙanci da baki mai ba. Kafin mu fara cin mutuncin wani, ke kika buɗe mana ƙofa, ke kika fara. To ni Babiyana, in kika yi shiri kika fasa zuwa ki yi ɗawafi, ki tsine mun gutsun uwarki Sadiya Haruna. Idan kika duk abin da kika yi niyyar yi min Sadiya Haruna, kika fasa, gutsun uwarki. Duk wanda ma yake tunanin tunda muna shiru a midiya shiru ce ba kwa so a yi, to an daina yin shiru don me cin uwarku. So nawa kina mun zobe ina miki shiru? Aƙalla ba a ƙasar ba kin yi bidiyon cin mutunci ya fi guda nawa, duk ina miki shiru. Ni fa bana tsoro, ku gane, wallahi babu wanda nake tsoro a kaf durin midiyan nan. Haba. Ana yi miki shiru, ana yi muku shiru, babu irin abin da ba a yi min ba. Babu irin abin da ba a yi min ba, ina yin shiru. To yo akan me? Ni fa bana tsoron ki. Na rantse da Allah bana tsoron ki. Yadda kika yi bidiyo kika yi misali kika zage mu, ni ma Sadiya yau na buɗe live, na buɗe live ina gutsun uwarki Sadiya Haruna. Sadiya Haruna, idan kika yi niyyar yin Ɗawafi ki tsine min, Allah ya tsine wa zuri'arki gabaki ɗaya. In banda jahila ce ke, me Best Choice yayi miki? Mutumin da kana ganin shi kaga mutumin kirki. Jarabawar da ta same shi shine aurenki da yayi. Ana yi miki shiru, baki san ana yi miki shiru ba. Wai akwai ɗan bura uban da kake tsoro ne a duniya? Kai kuma G-Fresh, dan kutumar ubanka, duk kai kake haɗa masifa, kai kake haɗa bala'i dan mai cin uwarka. Baka san masu son ka ba.
Matan oga. I no lie o. Kowa ya gan suliyanki. I lie? I no lie. Karuwan nan ku fita ido na o. Zan ci uwar ku. Ku rashin kunyan ku ne ya fi nawa, kuna iya ku yi bidiyo tsirara. Na yarda kun fi ni rashin kunya da can. Ni ba zan iya yi bidiyo tsirara ba. Amma ta ko ina na fi ƙarfin ku. Ta ko ina, ta guri ɗaya ne kun fi ƙarfi na. Eh, na yarda kuna iya ku yi bidiyo tsirara, ni ba zan iya yi ba wallahi. Eh, sai dai in nuna murudai abin da zai ja hankalinsu, ya sa in ba sa gyara matayensu na gida su zo ku yi sadi skin care su gyara. Shi ma duk cikin advert ne. Allah ya gan zuciyata, ba talla nake wa wani kato ba. So ba mu da upgrade karuwan da ya kamata mu yi example da su idan ba ku ba. Eh, Hafsi Baby.
Suka fara bidiyo istimina'i ya ƙara a arewa.
Tunda kuka fara bidiyo istimina'i ya karu a arewacin Najeriya. To kun ga ƙungiyar uwar murudai ma suna alfahari da ku ta wannan ɓangaren. We no get upgrade mure karuwe now wey we go take give example. We no get apart from you guys. We are so proud of you in Arewa, here in Arewa. We are really, really proud of you guys. Kun gode wa Allah za a shiga azumi. Zan je inda masoyina yana kwanciya. Ta yi magana banza a kaina akan zuwan Saudiya? Wai ta ce iskanci nake zuwa in yi? Bari in ɗauka iPhone 17 iya ɗina rubuta a phone book. Ka san ina da mantuwa. Ina ɗawafi zan ruwan. Hafsa Baby ta ce ina zuwan iskanci a Makka. Bari in rubuta. Samun caji na rubuta. Allah ya kai mu, zaki ci uwarki. Ni ba masoyar annabi abin alfaharin zaki ci uwarki. Yawan murudai, kun gama amfana? Mata kun gama ɗaukar style masu your full style, your full style.
Dan Allah ni wannan abin ya ishe ni. Da wanne za mu ci, da shigowa azumin koko da wannan faɗan naku na bala'i? To yanzu ke Sadiya Haruna, Hafsa Baby sa'ar ki ce ko tsarar faɗan ki ce? Kin gama yi da guzumaye sannan ki zo ki da wannan ƴar cikin ki Hafsa Baby. Ita Hafsa Baby ma da ba son hayaniya ma take yi ba, tunda abin naku ya dawo na ƴar kama kama suna. Tunda na ga ita ma waccan Rashida mai sa'a ta kama sunan Rukayya Dawayya. Ke ni wannan abin naku yana min siga. To ni wallahi ina so in gaya miki ke Sadiya Haruna, ke kin gani da ke da Hafsa Bebin duk ina yin ku, bari ku ji gaskiyar magana, dukkan ku. Kawai following ɗinku ne ba na yi, amma kowacce tana burge ni. To dan Allah kowacce ta kama kanta, kar ma ke Sadiya Haruna babban banza ba. Ke me yasa ke ko yaro ɗan cikin ki? Hafsa Baby ai ɗan cikin ki ce. Ha'a, ina ni ina faɗa da Hafsa Baby. Kullun ke a ce, kullun ke a ce a gutsuri tsoma kike, kullun a gutsuri tsoma kike. Ai gwamma ma in kin yi da Babiyana. Ita wannan zaki iya yi da ita saboda shekarunta ya kai, amma Hafsa Baby ƴar cikin ki, ƴar cikin ki.
Haba, kuma Hafsa Baby ma ita ba mai ma son ma faɗa ba ce, ba mai son hayaniya ba ce ba. Ni ban taɓa ji ta fito tana faɗa da wani ba. To don Allah ke Hafsa Baby, tunda ke da mutuncin ki da komai, ki daina kula ta. Ke ma Sadiya, in kin ji abin da aka ce to, in kuma trending ɗin kike nema sai ki je ki ta yi. Haba, kai ta abu babu girma. Ni wallahi in ko kula ai ni yanzu na girma, ni me nake yi yanzu? Ko bidiyoyin nan da nake duba yi nake ba saboda na san na girma. Dan yanzu da kuka gani na kusa shekara 30, shekara yanzu 27 nake. To me zan tsaya ina faɗa? Me zan tsaya ina faɗa ina cece ku ce? Haba da Allah. To dan Allah ke Hafsa Baby, kake ƙara kula Hafsa Baby kike ko Hafsa Lawansi, kake ƙara kula waccan. Ita tunda ita ta saba ta yi da wancan ta ni kaf TikTok ɗin nan ma ɗaiɗayin mutane ne ba ta yi faɗa da su ba, ɗaiɗan mutane ne ba ta yi faɗa da su ba. Haba da Allah. A'a, wannan wace irin masifa ce, ku yi ta abu guda, ku yi ta abu guda ɗaya. Ni iya haka zan bar bidiyon dan ba zan tsaya in ɓatar da lokaci na akan ku ba. In kun ji to shi kenan, in ba ku ji ba to shi kenan, bari in kashe bidiyo.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.